Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda yake zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Comrade wato Hassan Sardauna, wanda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kuma kun ji kanun wasu labarai da na karanto muku daga wasu jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. A ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdulfatah da tare da masu kallon mu a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, bari mu fara da cewa menene ra'ayinka dangane da yadda shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake cewa za a yi gyaran tsarin mulkin Najeriya, wadda a cikin kundin tsarin da za a gyara hada batun samar da 'yan sandan jihohi, domin ya ce ta haka ne kawai zai magance mana matsalar tsaro da muke fama da shi a Najeriya. Menene ra'ayinka akan haka?
To alhamdulillah, Malam Abdulfatah, wannan wani abu ne wadda kowa zai so ya gani ko ya ji. Dalilin ko shine ai dokar Najeriya irin ko da yaushe ana iya canza ta domin gyara, wanda kuma gyaran musamman da ta shafi ci gaba, wannan babu laifi. Idan aka ga menene ake cewa hukumar 'yan sandan jihohi na da muhimmanci, me yasa ba za a kirkiro su ba? Sai a yi su, domin ai halin da ake ciki na rashin tsaro a jihohi da yawa yanzu, ɗauka cewar a Sokoto ko Zamfara ko Katsina ko Kaduna, kuma har irin jihar Borno da su Yobe ɗinnan, yanzu duba abin da yake faruwa a jihar Benue da kuma jihar Plateau. Idan dai har akwai hukumar 'yan sanda ta jiha, me yasa ba za a yi ba? To ita dai dama ko da ƙasashen da suke da 'yan sandan jiha, akwai wani abu da mutane ba su sani ba, shine suna karɓan umarni daga 'yan sandan da suke na tarayya. Bi ma'ana kamar check and balance ake yi, wato su na tarayya suna sa musu ido su in akwai inda aka samu akasi na kuskure sai a gyara. Wannan babu laifi. A daidai wannan lokacin in ka lura, shi shugaban kasa tun kwanakin ba can da aka yi maganan kirkirowa ko rashin kirkirowan menene 'yan sandan jiha, ai shi ya amince kuma ya yarda da haka. Amma ai inda aka samu tasgaron shine shiyar arewa. Wannan su ne suka ki a samar da ko tunanin yadda a yi wannan, ma'ana gwamnoninmu na jihohin arewa sun fi rashin amincewa. To amma idan za a kirkiro 'yan sandan nan, abin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wannan shine ya sa ma shi shugaban kasa ya ce za a canza tsarin menene dokoki na ƙasa wanda za ta ba da daman a kirkiro wannan 'yan sandan. Bari in gaya maka, a halin da ake ciki, idan aka ce za a kirkiro 'yan sandan jiha ko kuma 'yan sanda, misali ko wata sabuwar jiha ko karamar hukuma, ba kana jin ana ta buga wannan gangar, a za a kirkiro jihohi kaza, za a yi guda kaza, za a samar da waye. Duk wannan jihohin ba za su kirkiro ba, saboda dokar Najeriya irin da ta sahale a kirkiro ko a samar da irin wa'annan abubuwan da aka ga ta yi wahalar da mutane. Wahalar ita ce sai an je an samu kashi 24, kashi 25 bisa 36 na jihohin Najeriya, wanda shine jihohi 24 sun yadda a kirkiro karamar hukumar Sardauna. To sannan in aka suka yadda gabaki ɗayansu, an samu jihohi 24 cikin 36 nan, sai a turo babban birnin tarayya Abuja, wato fadar majalisar tarayya. A nan majalisar tarayya ta wakilci da ta dattawa za su ma kowa za su sa nasu. Sannan aka samu gamayya daidai da abin da ya zo daga ƙasa, ka fahimci wannan maganan, ko in an riga an yanke nan ko aka tura ma jihohi suka yanke, to sai a gamayya a ga an yadda da haka dukan, wato misali kaso 2 bisa 3 kenan. To sannan a kirkiri wannan 'yan sandan. Shi yasa kake ganin abun ba wasan yara ba ne. So jihohin da ba su da irin niyyar kirkiro 'yan sandan sun fi yawa. Saboda haka in ba su yadda ba, abin da za a yi duka wahala ne kawai. Za a yi ta irin ɗora muna igiyar zato, wanda igiyar zaton nan ba ta fidda ba ta fi mai ido ba.
Amma me kuke gani yake haddasa kashe-kashe da kuma tashe-tashen hankula, musamman waɗannan abubuwa suna ta faruwa a arewacin Najeriya ne? Ina gizo ke saka?
To, na farko dai sai ka yarda cewar Najeriya wata ƙasa ce wadda take da wasu halaye a yanzu wanda an raba ta ta abu biyu zuwa uku. Na farko, an yi ƙoƙarin an raba mutane, an ɗora musu bambancin addini, an ɗora musu bambancin jinsi da kuma irin ɓangaranci. Ina son ka fahimci wannan magana. A yanzu nan misali, za ka iya samun Bayarbe da ƙyar yake ci yake sha a Najeriya, amma shi yanzu gwamnatin Asiwaju da yake Bayarbe ne ya fi mishi gwamnatin da da ake iya ci sau uku. Wa ga ɗaya kenan. A gwamnatin Bahaushe in ya zo haka, shi ma za ka ga irin wani Bahaushen, domin an ɗora shi a menene, keken bera ko keken kara, wanda kai ka san wannan hanyar ba mai bullewa ba ce. To idan ka tattara bayanan, sai ka faɗi kalma ɗaya: san rai ne ya kawo wannan abin da yake faruwa da kuma rashin amfani da doka. Idan dokan ƙasa tana aiki, Malam Abdulfata, ba abin da zai sa a yi wa'ida abubuwan da suke faruwa. Bari in baka misali. Idan ka yi abin nan education, menene ake ce mishi, akwai abin da suke cewa reward system. Wato idan ka yi abu a saka ma, kamar abin da manzo yake cewa a taimaki mutumin da ya zalunci da wanda aka zalunta. Ya ce shi wanda aka zalunta sun san yadda za su taimake shi, shi wanda ya yi zalunci a za su taimake su ce ku hukunta shi. To idan da akwai hukunci, ina tabbatar maka da cewar duk wannan iskancin da yake akwai ba zai yiwu ba. Sannan kar ka manta, ƙasashen duniya ta musamman irin ƙasashen yammaci suna ganin cewar tura al'umman arewa suna wa duniya barazana. Me ne barazana? An yi ƙoƙari an bar ku kuna da 'ya'ya, kuna da komai, sai aka ki baku ilimi. Shi kuma ilimi da kake gani shine tushen rayuwa na kowace dan adam. Tana karya tattalin arziki, tana haifar da talauci, tana abubuwa daban-daban. Babu zaman lahiya ba za ka gani haka ba. Domin ai shi misali in baka, a ƙasar Zambia, ina jin shine ƙasar da Robert Mugabe ya shugabanta ko?
Na'am.
To Zimbabwe.
Zimbabwe.
To ina son ka san da cewar kafin ya mutu, kusan kashi 73% na al'umman su sun yi karatu. To ka san ko jarabawa za ka zauna, in ka rubuta ka samu kashi 70, ka samu abin da bature yake cewa very excellent.
Kwarai da gaske.
To idan ka samu excellent, ka ga duk yadda aka yi a tada hatsaniya a ƙasar Zimbabwe ya gagara, saboda mutanen su Baka da yadda za ka yaudara ba.
masu ilimi ne.
Mutumin da ya fi wahalar mulki shine irin mutumin da yake jahili, domin da wani ya zo ya karanta mishi duk ayyukan alheri da kai, sai ka samu kashi 70 ko 90 a bisa 100. Amma ina son in tabbatar maka da cewar wallahi tallahi babu yadda za a yi a ce a duniyar da aka ci gaba ko duniyar da take da hankali da ilimi ka samu kashi 70 zuwa 90, amma sai ya amfani da kashi 10 ko 30 wai a ce baka yi komai ba. Kuma dan abu ɗaya za a riƙe a dinga amfani da shi, ba a duba gudun wanda ka ba da a sashin ruwa ko wutar lantarki ko hanya ko tsaro ko ilimi ko lafiya ko kasuwanci ko tattalin arziki ko kuma dai noma, duka ba za a duba wa'annan abubuwan ba. Sai a riƙe wani abu ɗaya sai a dinga tallata a Najeriya, ba don komai ba saboda an san mutanenmu sun ƙi yin karatu, kuma ba sa bibiya, kuma ba sa bincike. Yanzu idan ka ce wa 'yan Najeriya a yanzu da matan mutum kaga ta yi bari, to akwai wani sabon sinadari da shugaban ƙasa ya sa a zuba ma mutane, wallahi mutane suna iya yadda. Yawa, domin wannan su an ɗora ka a keken karan da baka iya bincike. Wannan shi fi har gitsa arewa. Arewa ai lokacin da aka kafa Najeriya, me yasa ba aka bata shugabanci? Saboda bature da ya zo Najeriya, wato mun dan mai mulkin mallaka mai jan kunne, ya iske kai dan arewa kana da gwamnati. Menene gwamnati? Akwai sarakuna. Sarakunan nan kuma zaka je akwai Matawalle, akwai Ciroma, akwai sarkin yaƙi, akwai Bunu, akwai ɗan Makwayo, akwai ɗan Iya, akwai Iyan, akwai wayannan kuma duka kamar ka ce ministan tsaro ne, ministan ilimi, ministan kasuwanci, Duka waɗannan jakadu ne na sarki masu wannan. Kuma idan ka je duk wata masarauta da ka sani a daular Usmaniya ta Arewa, a wannan lokacin tana iya rubutu da karatu. Saboda haka ba lalle bane ai sai ka yi rubutu da Turanci shine kana da ilimi. Wancan ajamin da ake yi rubutu da shi, da shi muke cinikayya mu da muke duk abubuwan da muke yi da ci gaba. A mutumin da ya zo ya same ka, kana iya kera takobi, kana iya kera wuka, kana kera garma, kana kera abubuwa da yawa, sannan a ce maka kai baka da ilimi. To wai sai ya koma kai daga baya sai aka ce idan ban ganka tsakanin Babura ko Mai Gatari za ka tsallake titi, in ce maka, "Abdul Fatah, good morning, how are you?" Ka ce man, "Good morning, Sardauna." Wato wai kai baka da ilimi. Kaga wannan irin kai ne ka ɗauko ka ari riga, ka ajiye rigar ka, ka koma huntu a baya. Wannan shine babban matsalar da muka tsinci kanmu a Arewa. Sai muka waye gari da gwamnati ta shigo har aka ba mu dama, mu ne shugabanni, mu ne jagorori, wa'anda aka ba su ilimi kyauta, aka ba su gata, aka ba su aiki ba tare da sun nema ba. Allah ya ji kan Garba Gumel, ba don ya mutu ba. Akwai ran da yake gaya mana bayani, wani bayani, ya ce da wallahi yau Sardauna zai fito ya ga abin da yake faruwa, takaici kawai ya ishe shi. Ya ce ko da Sardaunan nan inda zai fito yana tsaye, to nan ne zai fada shiga rami, domin abin kunya ba zai bar abin kunya ya ishe shi ba. Domin baya mantawa, a suna yan makarantar shekaran da su gama, Sardauna ya zo Barewa College, yana irin sai a ce, sai an ce maka, "Kai Abdul Fatah, ina kake so kai aiki? Me kake so kai?" Sai ka ce kaza. "Kai fa, me kake so kai?" Ka ce kaza. Shi da aka zo kansa aka ce, "Kai, me kake so kai?" Sai ya dan shiru, ya shafa kai, ya ce, "A Gumel, ka yi magana mana." Sai ce, "Ina son in magana da aiki da kai." Ya ce, "To shikenan." A ranan ya ɗauko akwatin sai bi convoy ɗin Sardauna, tunda sun gama karatu, prize and giving day ne, convocation kenan ko. Ya bi Sardauna suka yi Kaduna, gidan gwamnati, ya zama ma'aikacin Government House kuma ɗan jarida. To ya ilahi alami na waɗanda aka yi ma irin waɗannan suka samu dama, suka zo suka kafa hajar su, suka shimfiɗa yadda suka ga dama, yadda suka ga dama za a toya kuma za a dama a sha. Amma wai su ne mutanen da suka hana 'ya'yansu ko kannansu ilimi, wanda aka ba su suka zama wannan. Akwai ma inda aka ce Sardauna ya taɓa ɗaukan wata, ya ce a rubuto waɗanda za su suka ci jarabawa ko aiki ne ake so a basu. Da aka duba sai ya ga ai gabaki ɗaya mutanenmu ne a ƙasa. Wayannan fa, ya ce ai ba su ci ba. Ya ce to ai kaga su in aka yi haka su za a je karatu ne. Sai aka ce ai na ƙasan duk ba su ci ba. Sai kuma ya ga duk namu ne, sai ya juya takardar haka. To ko da irin labari arashi ne, ai mai daɗi ne. Sai ya ce, "Yanzu waye ne a sama?" Ya ce su ne. Ya ce to su za su je karatu. Ya yi da alamina, kar ka manta shi bai yi kabilanci ba, domin akwai lokacin da ya ta yi London, wasu mutane ciki, wasu sun rasu ma yawancinsu. Yana ba da labari, mai ba da labarin cewar sai Sardauna suka ga Sardauna, ɗalibanmu na Arewa suka je suka gaishe shi. Sai ya ce, "A ku daga ina ne?" Ya ce, "A muna makaranta ne, karatu a nan garin, nan ƙasar." Sai ya ce, dubi ɗaya daga cikin ma'aikatan, sai ya ce, "Ka ba su kaza kaza." Sai suka je. To da ya je zai fara ba su, sai ya ce, "Kai, kai mutum, kai wani yare ne?" Sai ce, "Kai, ina ruwanka da wannan?" Ina son ka gane wannan magana. A lokacin da aka kafa gwamnati, za a yi gwamnatin Arewa a lokacin Sardauna, sai babu Joseph Tarfa. Joseph Tarfa shine dan adawa, shine yake da jam'iyyar Middle Belt, waye waye waye. Kaga ya yaƙi abin nan. Sai ya ce a wuri bai cika ba, sai an nemo Joseph Tarfa, in ba haka ba za a yi cabinet ba. Sai aka ce a to a nemo shi. Ya ce, aka ce Sardauna na neman ka. Ya ce a zai iya neme ni, ni da na yaƙe shi? Ko da ya zo sai ya ce, aka ce eh haka gashin, kuma aka bashi minista. So ina son ka duba, ba wai lokacin ya kamata ka yaƙe shi bane, a'a, ka nuna mai yana da muhimmanci. Daga lokacin sai ya dinga bashi wasu labarai, abinda wanda suka ɗauki nawa ɗawainiyar su, wanda suka yi wannan. Kuma wannan abin da nake ya faru shine har yanzu yake zagayawa a wasu wurare a Arewa. Sai a tada bore, a kashe mutane, sai a ce maka a'a, Bahaushe ne ko Bayarbe ne ko Inyamuri ne ya kashe wannan mutanen. Ba don komai ba, domin ana son a ɓata wani jinsi, a ɗauka wannan al'umman mutane ne lalatattu. Ba ni manta marigayi shugaban ƙungiyar Arewa Consultative Forum a wancan lokacin, Dr. Paul Unongo, yana zaune, kasan mutumin Benue ne, Tibi.
Da gaske.
Sai gashi ana cewa a gudu, a gudu, ga Fulani sun zo. Ya ce wani Fulani? Ya ce yau ba za mu gudu ba sai mun ga Na ga irin wa'annan Fulani ne wannan. To tunda babban mutum ne ana jin maganarsa, sai suka koma suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da wa'ancan mutanen ba.
Suka ja daga.
Saboda haka dagan nan da suka ja, suka kama wasu mutane, dukkan su babu Bahaushe ballantana Bahilatani, yan uwansu ne suke wannan shigan burtun, su kuma shiga suna kashe yan uwansu.
Barna da sunan wani kabila.
suna Barna da sunan wata kabila domin a ɗauka cewar wannan kabilan ta samu matsala. Yanzu da ka zauna wani mutumin da yake kudu ma da bai san arewa ba, da kayan magana ya ce na Fulani man, no be Fulani dey do that, that herdsmen. Wanda kuma wannan maganan duk maganan banza ce. Wanda akwai mutumin da shekaran jiya ina zaune wurin, ka san in kana son ka ji labari ka je wurin masu shayi.
Na
Sai na je teburin mai shayi na zauna da yan riga ta shirt, kowa ya zo ya yi labarin sa, ina jin sa. In na ga dama in magana, in wanda ba san ba ba san ba, wanda suka sani sun sani. Sai wani ya zo yana cewa, ai kaga Malam Nasiru nan kaza kaza ne, to dan Nasarawa ne. Sai na ce, kai dan ina ne? Sai ya yi dariya. Sai na ce, akan labarin da kake faɗi shine, idan da haka ne da mutum nawa yanzu suka rage a jihar Kaduna? A yana faɗin cewar kullum sai ya sa an kashe mutane, kullum sai kuɗin da ake karɓan abin nan na fansa, Malam Nasiru ne. Sai na ce, ah, kai ka san abin da kake faɗi? Yanzu idan da za a ɗora maka wuka baka isa ka faɗi wannan labarin ba. To duk irin wa'annan abubuwan su ne mu kuma muka yi bacci a kansu a arewa har mutane suka gamsu. Yanzu mutumin Benue ne zai ce Bahillata ne abokin gabansa, bayan Bahillata ne abokin wasan sa ne, wanda za ka je yana ce mishi mun ci ina shanunmu da shauransu, kuma ana kiwo. Idan ka je Filato, wasu mutane da suka assasa wancan rigimar, kamar tsohon gwamnan su Jonah Jang, a gidan a rigan hila ne ya girma, wanda ya biya mai kusan mai aiki da soja Bahilatani ne da shauransu. Amma yau a ce wannan shine abokin gabanka. To wayannan mutanen duka ba a fahimtar haka. Kamar a ce maka ne in an zo 'yan siyasa suna ba yin abin da suke yi a Najeriya, idan ka je Sokoto sai ana kyaman Inyamuri ko Bayarbe ko dan kudu maso kudu. In ka je Lagos ko Enugu ko Anambra ko Kalaba, sai a ce maka malam, ko ba gane ba, sai ka dare yayi sai ka gansu tare suna harkokinsu. Su wancan mutanen da suke dora su a wannan igiyar zaton cewar wane abokin gabanka ne. To shi arewa, ita arewa sai ta ƙara farkawa, domin akwai wani waƙan da Shata yake yayi, marigayi, yake cewa ku tashi ku farka yan arewa, shi bacci aikin kawai ne. To ina son gaya maka cewar lalle yanzu wannan waƙan a lokacin da take amfani, bacci aikin kawai ne. Idan ɗan arewa za mu tashi mu yi abin da za su ya kamata su yi domin su ga sun fidda jaki cikin duma, to wallahi tallahi su yi, domin kaga rashin ilimin nan time bomb ne. Yanzu akwai wata jarida da wata kafa yada labarai da na gani jiya ne ko shekaran jiya, sun fitar da sunayen da jihar Kano suka kama irin 'yan daban nan masu kwatan waya da makamantansu, wajen mutum 55. Wallahi tallahi babu ɗan shekara 40. Daga shekara 10 ne zuwa shekara 39, mutum ɗaya ne ɗan shekara 39, shauran duka 20 da wani abu ne sai 10. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shine Bature yake cewa time bomb. To idan ba a yi gyara tun yanzu ba, wallahi ba a yi lattin gyara ba, amma idan aka bari abin ya kai wani lokaci, wayannan abubuwan da ka gani haifar da Boko Haram nan da aka yi, ai an yi amfani da wasu dalilai ne. Idan ka samu Babarbare na gaske, ba ka taɓa ganin Babarbare na gaske ba musulmi ba ne?
Lallai dai.
Ka da kake Ko akwai ma wanda in ka je wurin su, in baka jin Barbanci, wani su a ƙauyuka su ce, to wannan ya yake yin sallah?
A'a. Kwarai da gaske.
Domin gani suke kawai. To sai aka waye gari da irin wannan wanda bai yake iya wannan tambayan, da irin wannan tunanin aka yi amfani da shi wurin cutar da mu, aka gina Boko Haram da shauransu. Yanzu an zo a cikin mutanen da aka yi neglecting, wato mutanen da aka yi ko in kula da su, su ne Hilani a arewa maso yamma da wasu yankunan Najeriya. Yanzu su ne ake amfani da su saboda level ɗin jahilcinsa. Idan ka tambaye wani, kai menene yaren addininka, ga su nan za su ce maka musulmai ne wasu su. Amma idan aka ce to ka karanta Fatiha, baya iya karanta Fatiha. To ya kake sallah? Ya ce na ga babana na sallah. Ai a cikin bandit da aka kama wani lokuta a baya, na ga an yi bidiyo ana wannan hira da wasu ciki. To ya ilahi alamina, mutumin da kawai ma bai iya addininsa ba, shi Ubangiji ne ya ce maka, ya ce sai ka san shi sannan ka bauta mishi. To kai sai baka san shi ba, ba masu haƙƙin su ba da ilimin nan sun yi kan tafi da waɗannan mutanen. To Malam Abdul Fatah, Ina gaya maka cewar lokaci yana so ya ƙurewa ɗan arewa daga wannan slumber ɗin, wato bacci mai nauyin da yi, wanda idan bai tashi tun yanzu yayi abin da ya kamata ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka sai ya rena kansa nan gaba kaɗan.
Na to wannan haka yake. A honorable akram kalla, bari mu kalli abin da shafi wato a siyasar birnin tarayya Abuja, wanda tuni aka kada gangan siyasar wato zaɓen wato a shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli. Ya zaɓen yake gudana Abuja? Ko ne mazauna birnin tarayya Abuja, ko ne da siyasar Abuja?
To, na farkon farawa dai, yanzu haka ana yau ma ake fara tantance 'yan takara daga kamsiloli zuwa ciyamomi.
Ciyamomi na.
Yawa, ma'ana kowa ya sayi fom, duk wanda ya sayi fom za a yi abin nan. To, abin da yake akwai, mukan ga na ga maganganun mutane daban-daban akan wannan zaɓen zaɓuɓɓukan da za a yi. Hasali ma akwai waɗanda ana gobe za a rufe sai da fom suka dawo jam'iyyar APC da shauransu. To, akwai abin da ake cewa waiver. To, kila an musu waiver. A wata mujalla jiya nake karantawa, na ga kamar shugabancin jam'iyyar APC ta yi ma wa'annan mutanen waiver. To amma kamar da wuya gurguwa da auren nesa. Abin da nake so na ce shine akwai wasu mutane da suka daɗe suna shan wahala a siyasance, irin wanda suka raya jam'iyyar nan suka kai wani abu. Zai bani mamaki idan aka yi wasu abubuwa wanda ba su yi kama da hankali ba. Su ne menene? A ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shi ministan babban birnin tarayya ya yi rigima da Wazirin Adamawa, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya ce da zaran an yi zaɓe, kakan zaɓe ta ƙare, sai ya tattara sai ya bar ƙasar nan, sai ƙasar Dubai. Bai dawowa sai kakar dab da kakar zaɓe ta zo, sannan sai ya fito ya ce zai fito takara. To, tun da ya tafi, suwaye suka riƙe gidda jam'iyyar?
Akwai masu riƙe da ita.
To wa'annan su ne suwaye? Ai ya kamata a girmama su. Wa'annan mutanen sun cancanci girma. To idan kuma hakan ne, shine a ƙarƙashin shi shugabancin sa ministan Abuja, sai wasu mutane suna riƙe da jam'iyyar nan, baka san inda tun sanda suke gina ta ba ya kai wani gu. To ina son ka gane cewar ana iya samun taskaro idan ba a yi hankali ba. To amma akwai ai misali, kaga shugaban karamar hukumar birnin tarayya, wato municipal, shine Zaka Mai Kalangu, Christopher Zaka Mai Kalangu, lokacin da yake chairman, tun kafin ya dawo APC, tun ban san ko zai san zai dawo APC ba, na san mutane da yawa da bai yadda siyasa ta raba zumuncinsu ba, da kuma irin yanayi musu abubuwan alheri da kuma shauransu. Sannan bai bambanta wajen misali gina me yake da suna gine-ginen da ake yi, ma'ana hanyoyi ne, irin sayan transformomi ne, gyare-gyare dai irin na ci gaban al'umma. Kafin wannan magana, ko ina don ba ku yi shi ba ya yi ma mutane. Kuma idan ya kama kai da kai ne, irin alheri da yake wa 'yan siyasa yana wa kowane dan siyasa na jam'iyyar APC. Kuma kaga shi ya bar jam'iyyarsa tun kafin wannan lokacin, ya shigo jam'iyyar APC kusan wata 3 da shauransu. To kaga shi wannan ba za ka iya fito ka ce mishi bai kyauta ba shigowarsa, ko kuma in ya samu dama a wannan takarar ya zarce, ba za ka ce mishi ya yi laifi ba. Amma mutumin da ake sai da ya je convention na PDP a Jos, ya dawo ranar Asabar, ran Litinin ya ce ya shiga jam'iyya, kuma ranar ya sayi fom. Akwai ai abin dubawa cikin wannan al'amari. Kuma wanda ya tura shin har yanzu yana PDP, shi bai bar PDP ba, ya zo ya sayi fom. Haka kuma a Bwari, wannan abun yana faruwa a Kuje, wannan kuma abun yana faruwa a Bwari. To wayannan abubuwan irin suna bani mamaki. Idan har shi minista ya san wannan abun, ya kuma san korafinsa da Wazirin Adamawa a baya, ga masu shan bugu, amma kuma a garji ne da aisha kuɗi, to ina tabbatar maka irin za a haifi ɗa marar ido. Amma idan kana maganar municipal, babu da hagu. Idan ya yi an yi primary ya ci zaɓe, ai tun kan ma ya dawo jam'iyya yana mu'amala da 'yan APC. Kuma da ya dawo kana iya ganin motsinsa a cikin municipal. Yanzu ai shi dan mai neman zama dan takara ne ko? To ya yi aiki tsakanin hanya da irin manyan kwalbatoci da dai ya kamata local government ta yi sun fi 40. Billahi lazi la ilaha illa huwa, baka tafiye ni rantsuwa ba. To ka gaya min dalilin da zai sa wannan mutumin ka kalle shi ka ce ai bai cancanta ba. Kuma abinda doka ta jam'iyya ta ce, in za ka dawo, ka dawo jam'iyya tun kafin wata 3 da yin zaɓen fidda gwani. Ya cika wannan ka'idojin.
To kai sai ana gobe za a rufe jam'iyya takarar sai da form, sai ka shigo abin nan.
Sai da
Hasali ma wasu sun ɗebi kansu sun kai kansu gaban shugaban jam'iyya, wato Abdullahi Umar Ganduje, da zammar cewar an taho sun zo ne a ba su takara. Kuma abin da zai baka mamaki, a ciki wanda suke wannan lalatar har da 'yan APC a ciki, wasu ma shugabannin ƙananan hukumomi ne. Amma abin da na sani shine akwai abin da Bature yake cewa, "What is good for the gander is good for the yi wa wani yi wa kai ne." Shi dai wannan al'amarin ba a lahira ake biyansa ba, kuma wannan al'amarin ba sai mutum ya mutu a kai mai buhun shinkafa ba iyalansa. Ina sane da cewar duk abin da ka shuka, musamman ma siyasa, kai ba ga yadda ta ɗebo a jihar Gombe kwana 4 da suka wuce?
Kwarai da gaske.
Ai ta bakin wasu 'yan siyasa, uban kuturu ya yi kaɗan bare na makaho. A nan wurin zaka gane waye ɗan ruwa kuma waye ɗan da tsarki hanci. A wannan harkar na siyasar Abuja nan da za a yi kwanan nan, a wannan lokacin, ka san har yanzu ban sani ba ko mutane suna gaya wa juna gaskiya. Ka san akwai mutanen da idan ka je wasu jihohinsu kawai rubutu ake yi ko kuma sanarwa ake yi.
Kwarai da gaske.
Ka san da wannan?
Haka ake.
To ka san ba za a yi haka a Abuja ba?
Me yasa?
Inda ambasadoci suna yawo, inda diplomasi, yan diplomasi ƙasashen waje, yan diplomat ake ce musu ko, suke yawo suke supervision. Kana tafiya sai ka ga tsohon shugaban kasa Ghana ko tsohon shugaban abin nan Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan yana yawo, ko kuma ka ga wa yake da suna wanda ya canza, Ramaphosa ɗin nan ya canza, suna yawo, shugaban ƙasar South Africa, saboda nan ne ake observers ɗinsu, international standard take da shi. So ni ba na son dan APC ya kwana da tunanin cewar ai ko na ci zaɓe ko ban ci zaɓe ba, tun da an bani ticket zan ci zaɓe. Kul ka dage ka yi campaign kuma ka fitar da wancan tunanin. Al'umman nan da ake zargi ko muke korafi akan wasu mutane, ai muna son gyara ne, ita kuma gyara ba ta barna. In dai za a yi gyaran, to za a yi nasara. Amma abin da nake so ka sani shine siyasa tana zuwa ta wuce, amma mutunci da zumunci baya karewa. Kar ka yadda siyasan nan ta zo maka da ginin da zai raba ka da Abdul Fatah ko Sardauna, alhali kun gina wani kyakkyawan mu'amala da girmamawa da dangantaka shekara da shekaru kafin siyasan nan. Idan kai haka, to za ka gane cewar shayi ruwa ne, ba komai ba ne a ciki. Ruwa ne bai maganin yunwa sai an haɗa shi da wani abu. Wannan shine abin da nake so ka gaya maka a kakar siyasan Abuja, domin abin da nake so ka sani, daidai irin su jam'iyyar Labour su mutu, yan jam'iyyun da za a yi ba su wuce ɗaya biyu ba, shine irin APC da kuma PDP. Kuma duk yadda kake tunani, akwai inda wallahi ba za ka iya kawai shurewa ba ka ce wannan ai APC kawai za a yi, sai ko kun ci Sai an buga, in ma ba a buge ku ba.
Sai an buga. Na'am, to lallai dai wannan haka yake. To yana ga ɗin nan lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je muka karanto muku wasu kanun labarai daban-daban daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya ta ranar Laraba, 18 ga watan Yuni shekarar 2025, wanda muke ta tare da wato a Sardauna, wanda yake mana fashin baki akan wasu muhimman labaran da mu ɗauki ɗaukar lokaci, kuma yana mana fashin baki dangane da taɓarɓarewar tsaro da kuma yankin arewacin Najeriya, har daga ƙarshe ya kawo mafita, da kuma wato muka garzo birnin tarayya Abuja da irin kitimurmurar siyasan da ke ta faruwa. Zuwa yanzu dai za mu je mu numfasa, da zarar mun da kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A kawai barkamu da dawowa.
Malam Abdul Fatah da masu sauraron mu, barka muka dai.
Na'am, to alhamdulillah, zuwa yanzu lokaci yayi da za mu ba masu dama, wato a masu kallon mu dama domin shigowa cikin shirin da mu sanya musu lambar waya kan akwatunan talabijin din domin su shigo su ba da tasu gudumawa dangane da abin da muke ta wato tattaunawa. Tun ɗazu dai ga wani kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Habu Auga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, ina gudumar ka cikin shirin?
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Menene gudumar ka cikin shirin?
To gudun mata dai gaskiya irin yadda ake tafiyar da abubuwa, musamman abin da ya shafi tsaro a ƙasar nan, a ce a jiha guda an kashe mutane fiye da kusan mutum 200, wannan abin tashin hankali ne da ƙasa, kuma abin tashin hankali ne da kanta gwamnati. Ya kamata in dai gwamnati mai tausayin al'umma ce ko mai kishin al'umma ne ko mai son ya kawo ci gaba ne, ya kamata a ce ta kare jinin al'umma da dukiyoyi. To gaskiya da fata a cikin da ake yi wannan gwamnati tsakanin da Allah ba ta kare jinin al'umma da dukiyoyin kwata-kwata. Musamman abubuwan da suke abubuwan, musamman abubuwan da suke faruwa, kuma kada ka yara wannan gwamnati ne domin ta kare musu su ta kare musu hawaye kan abin kan abubuwan da suke damun shi. To amma ina da tabbatar maka wannan gwamnatin ba mu jin kusan al'umma ba ne, wannan gwamnatin ba mu kare mu talaka kuka ba, ba mu kare mu talaka hawaye ba ne. Abin da wani gwamnati ta sani kawai menene zaɓen da za ta ci a can gaba. To kuma talaka ƙarfi yana kallon su, ina mai tabbatar maka da yawancin talakawan Najeriya yadda ba su zaɓi wannan gwamnatin ba, ina mai tabbatar maka kamar yadda an fara samun tarka a wajen ainihin wannan abubuwa, wani harkar da suke yi, to ina mai tabbatar maka wannan gwamnati da Allah ya da ba ta nasara ba. Allah ya kawo da ƙarshen wannan gwamnati da ake na talakan Najeriya. Allah ya kawo da shugabanni da shari'a da su mutum su da mu za su lafiya da babu oga da kantin sauƙi da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Shamsuddin Bello Shanono.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Da gudunmawa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
To amin ya Allah.
Wannan babban bako Allah mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin summa amin.
Shugabannin mu kuma Allah ka jiyo da hankalin su kan talakan Najeriya, domin mu ne muke ba su dama. Kuma talakan kuma Allah sa ya gane wa zai ba dama wanda zai taimake shi.
Amin ya Allah.
Ƙasa ta Najeriya, Allah ya tashe ku lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske tare da wannan gudumawa mutanen Shanono. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muke tattaunawa. Duk da ma na ga ana ta samun wato a matsala ta sadarwa, da zarar an bugo sai kiran ya yanke. A ranka da kaji kira mai kira da yi daga wato Katsina, Habu Kantin Sarki daga Dabai a jihar Katsina, me za ka iya cewa kai?
To Dabai, wannan maganar da ka faɗa, ka faɗe ta ne a dunkule, domin ai ya ce ba jin daɗin gwamnati suke ba, musamman a harkan tsaro.
Kafin ka kai ƙara nan, bari mu ƙara ɗaukan wani kira bisa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da babban bako, wani muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
A Sardauna, ina ganin dai da dukkan alamu an je an wurgo da akwatin su, ba su ma san ta inda yake ba.
To wani da akwati ne wannan?
A cikin jami'a APC, duk da na san zai ce shi ba dan jam'iyya ba ne, amma dai dukkan alamu an wurgo musu shi bai san inda yake ba.
To fa.
To a Abdul Fatah, magana na gaskiya, a tsarin ƙasa yadda yake, wallahi mai cewa ma APC za ta faɗi ko za ta nuna yana ma yaudarar kanshi ne. Ai inda kake kawo abu na yiwuwa, sai ka tsaya ƙasar da aka dogara akan gaskiya. Inda za a tsaya akan gaskiya da amana, to kana ya kawo mata faɗo. Amma yadda babu shi, in dai wanga shugaban hukumar zaɓe shi ne gobe shi ne jibi, to ka rubuta ka aje duk wanda APC za ta tsaya bayan faɗuwa. Saboda haka ma kai kada ma wani ya zo ya zora ka, ka zo kana kuma wani baki kan kamar yadda hakan ka faɗa dan uwanka bai kamata ba. A'a, ka bari dai ɗan Najeriya ne dai su ne su ci gaba da yi. In ma ta lalace.
Dan Najeriya da duk guda ne, in ta lalace su ne, in ta gyaru kuma su ne. To sai magana da ta ke damu na Abdulfatah cikin masu sharhi, in suka zo za ka ɗauka da cewa lalle wane na iya shugaban ƙasa, ashe ba haka bane. Saboda duba a shekaran jiya ni magana da na kawo na cewa abin da ke damuwa mu irin daga Jaba zuwa Mako zuwa Makera, ai da ɗan Najeriya wanda yana iya shugaban ƙasa ko kai gwamna jiha ku, in dai aka ce arewacin Najeriya ita wata hanyar ta haɗa kowa, in ka yi ta ba wai mutanen Niger kawa ba, ba mutanen Mako kama ita ba, ba na Jaba kawa ba, dole dai duk wanda zai je arewacin Najeriya duk inda za ka to sai ka ɓallo kowane hanya. To yana da kyau a ce ɗan siyasa ko kuma mai sharhi yau da kullum a ce ya san da menene ma'anar wannan hanyar, a ba wai don ɗan Neja ba. Ina muku fata alkhairi, ne Allah ya shi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A to kawai gare ka, bari ka ci gaba da batun magana shi a Dabai.
Dabai, maganan da yake faɗi na gabaki ɗaya tsaro da shauransu, a ba wanda yake jin daɗin rashin tsaro a ko a wace duniya ne. Yanzu ai abin da yake kawai bambanci shine kowace ƙasa tana fama da irin nata yanayin tsaron ne, amma al'amari ne na ban tsoro wanda sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kana kallon abin da yake faruwa a ƙasar Isra'ila da Iran, wannan kawai tashin hankalin ya ishe ka. Kana kallon abin da yake faruwa a Ukraine da Rasha, wannan tashin hankalin ya ishe ka. To ka zo ƙasashe irin su Angola, su Congo nan, su Nijar nan, duka ba wani ƙasar da bata da matsalar tsaro. Kawai dai abin da yake akwai, mu dole mu yi kira da su wanda haƙƙin abin ya rataya a wuya su na cewar su fito su yi kamar suna yi, su miƙe, kada su yadda su yi ƙasa a gwiwa. Kuma shi harkan tsaron nan kada ya ta'allaka shi akan kawai gwamnatin tarayya. Ɗaya daga cikin laifuffukan gwamnatin tarayya ko shugabannin ƙasar nan, musamman a tsakiya, wato gwamnoni, su suka cinye kuɗaɗen ƙananan hukumomin Najeriya, suka yi musu irin ɗaurin tantam. Wa'annan kuɗaɗen da kake gani yanzu a rigimar nan da aka yi a jihar Benue, a yi a ƙaramar hukumar Guma ne. To a wannan karamar hukumar da lokacin zaka tambaye shugaban karamar hukumar da aka yi wannan rigimar, wallahi babu naira miliyan 1 a susun sa. To waye bashi? Saboda dalilin da yasa nake faɗin wa'annan abubuwan, zaka ga cewar ai kuɗaɗen da ake ba ƙananan hukumomi suna hannun shugabannin gwamnatocin jihohi. To idan da yanzu yana da kuɗi a hannunsa, kila suna jin ɗan motsin wannan harkan ko ba tun ba yau ba, zai iya yin kwamiti na tsaro, ya ɗau kuɗi ya ba su miliyan 10, ya ce su je su fito duk in abin da suka ga wani bakon ido ko wani abu makamantansu ko wani irin abu da zai kawo zargi, su gabatar da shi. Za a iya yi. To kai yanzu ciyaman baka da wani abu da zaka iya yi. Da kai da Sardauna a nan wurin dan bambancin ku kaɗan ne kawai. Kai kana da takardar mulki da yar motarka da aka baka, wani gun ma ba a basu. Idan albashi ne sai a basu, in albashin su naira miliyan 60 ne sai a basu miliyan 65. In an gwada mai imani ya basu miliyan 75, sai ya samu 15. To masu dan samun 15 ne kaga suke dan numfasa har suke canza riguna, suna dan gwada kwanji da shauran al'umma. Ba da na ga maka irin shugabancin karamar hukuma, inda irin wanda yake tafiya yanzu, da a baka shugabancin karamar hukuma gwara ka haƙura ka je kana tallan tsire ko kana wani abu mai inganci wanda ka tabbatar zai samo ma mutunci da yanci. Domin idan ka dulmiya he ka waye gari bashin da ake binka in ka sauka ba ka saka biya ba, ko tsire ka za a yi, domin kana sa rai ne an ɗora ka a igiyar zato wai kai nan ciyaman ne bayan kai ciya-ciya ne. Wannan kenan. So shi wa yake da suna?
Dan Hausa.
Dan Hausa kuwa shi abin da ya faɗa na titin Iko zuwa Makwa Jabba wani abu ne mai muhimmanci. Ai wannan kusan titin shi ya fara hada arewa da kudancin Najeriya. Kuma saboda hakan ma da sanin kimar hakan, yanzu gwamnatin da take ci ta ce za ta yi gada tun daga hanya tun daga Iko zuwa Sokoto. Ai kaga duk dai ɓangaren su ne. Wannan mutum ya ma ce wai a'a ba shi dan Niger bane, saboda haka hanyar Jabba ko Makwa ba ta da amfani a wurinsa, yaudaran kansa ne. Idan ya kai matsayin hawan jirgin sama to Allah ya taimake shi, amma hakan za a ci gaba ba da yan uwa da abokai, baya ganin kuma al'umma, bai tausayi, ba sauƙi, ba imani.
Wannan to abin damuwa ne. To amma dai abin da nake so a sani shine gwamnati dole a taya ta da addu'a da ayyukan da za su kawo sauƙi, domin ita gwamnati kaɗai ba za ta iya ba da abin da ake buƙata ba. Malam Abdul Fatah, me nake ƙoƙarin in ce, kamar ai tsaro ne. Tsaron nan da ba na mutum ɗaya ba ne, na al'umma ne ga baki ɗaya. Ba zai yi kuna shan shayi a unguwarku ba, sai mun kun gama shayi sai mutum ya ce a wani ya biya muku, gobe ma wannan mutumin ya biya muku. To kuma kila bako ne, ba a san shi ba, ina ya fito, me yake yi, har a gane ya zo ya dan kama gida ya zauna. Kafin ka ankara wata ran sai ka ji ai kwamanda ne na barayi, ko kuma irin dan daba, menene, dan Boko Haram ne da makamantansu. Wayannan abubuwan suna faruwa. Wannan kuma ya faru ne saboda irin abin da nake gaya maka, ƙananan hukumomi ba su da kuɗi, ba za su iya yi abubuwan da ya kamata ba. Kai ni bari ma dai in gaya maka, ina wannan masarautun nan namu na gargajiya, ba gwamnatin tarayya za ta dubi Allah ta taimake mu ta mai da su national body, kamar su yi mata commission, National Traditional Council Commission of Nigeria, su zamanto ana ba su budget, suna da abin da za su taimaka wajen irin ko gina gwata, ko kuma fesa maganin sauro, ko kuma hukunta mutum a kama shi a kai shi gaban alkali ta hannunsu da shauransu. Wallahi tallahi da ya fi mana, domin su suka fi kusantan al'umma. Akwai mai unguwa, akwai dakaci, akwai hakimi, sannan akwai sarki. Wa'annan mutanen in aka ba su dama na irin constitutional role wadda dokar ƙasa za ta ba su domin ba da gudunmuwansu, to zai fi mana wannan harkar da ake yi irin ta demokaradiyyar nan, wanda yau kila kullum jiya yau, gwara ma jiyan wata lokaci, don ba a biyo hanyar da za ta bulle mana bulle ba. Yau aini in na ce maka ban san demokaradiyya, yaudaran kanka yaudaran ka nake ko na kaina? Amma ina tabbatar maka da cewar yanzu nan a gwamnatin da take kamar jihar Benue, a zo a shiga a kashe mutum 200 ko sama da haka a dare guda, a lokaci guda. Malam, gwamnan ya ce mutanen nan mutanen ƙasar waje ne, 'yan ƙasar waje ne. Mutanen nan idan sun fito daga Chadi ne, da suka wuce Borno, suka wuce Yobe, suka wuce Bauchi, suka wuce Filato, a Gombe, suka wuce Bauchi, suka wuce Filato, ko ban gane ba, suka shiga Nasarawa, sannan suka shiga Benue. Bai kamata a ce mutanen an gansu ba. Wannan gwamnan shine da san gwamnan da yake gaya mana kwanakin ba, wasu mutane ne masu riga da staci da wankakken takalma mazauna Abuja, su suke kirkiro waɗannan fadace-fadacen da ake yi a jihar Benue. To idan zaka ɗauki maganganu nan, wanne ne zaka ɗauka? A jihohinmu na yanzu abinda ake ba kowace jiha bai kasa naira biliyan 3 ba da sunan security vote. Me suke yi da kuɗaɗen? Sai ka ga daidai da divisional headquarters ko DPO ba su da motocin patrol, saboda kawai irin tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. To idan ka kirkiro wancan dan sandan jihar da kake yi, uban me zaka bashi? Malaman makaranta ma ba su a biyan su minimum wage ma'aikata, balantana dan sandan jiha.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda hali na lokaci zamu da sa'a cikin shirin namu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da sa'a cikin shirin namu yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon na Kwamar Sardauna, wato Hassan Sardauna, wanda yake mai fashin baki da a shirya kan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.